Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Buhari ya ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. 'Yan bindiga sun kai hari kan ƙauyuka shida a jihar Zamfara. Gobara ta tashi a kasuwar Nguru da ke jihar Yobe. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuma, harin jirgin sama ya kashe mutane 56 a Habasha. Rasha ta aiki da sojojinta yankin Timbuktu a ƙasar Mali. Wannan da wasu labaran za su zo muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a labaranmu na ƙarshen mako wanda ke zuwa muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV. Mai karantowa Hadiza Suleiman Jagindi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin murƙushe 'yan bindiga da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar, waɗanda ya bayyana a matsayin 'yan ta'adda. Buhari ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da kafar talabijin na Channels da ke Najeriya, inda suka tattauna kan batutuwan da suka shafi tsaro, zaɓe, tsarin mulki da kuma tattalin arzikin ƙasar. Yayin da yake amsa tambayoyi akan matsalar tsaro, Shugaba Buhari ya bayyana cewa ya tattauna da hukumomin tsaro kan 'yan bindigar da gwamnatinsa ta ayyana a matsayin 'yan ta'adda, kuma za su ɗauki matakin da suka dace wajen murƙushe 'yan ta'addan. A wani labarin kuma makamancin wannan, gwamnatin ƙasar ta shirya tsaf domin fara amfani da jiragen yaƙin Super Tucano don afkawa 'yan ta'addan da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar, a cewar Anthony Janar kuma ministan shari'a na ƙasar Abubakar Malami. A ofishinsa na ci gaba da nazartar hukuncin kotun da ta baiwa gwamnatin ƙasar umarnin ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, wanda shine zai ba da damar amfani da jirage a kansu. Malami na waɗannan kalaman ne a lokacin da yake tattaunawa da gidajen talabijin na ƙasar, yayin da ya ƙara da cewa dama dakarun ƙasar na jan ƙafa ne wajen yaƙi da 'yan ta'addan ne la'akari da dokokin da gwamnatin Amurka ta shimfiɗawa Najeriya don yin amfani da jiragen kafin sayar mata da su. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kai farmaki kan ƙauyuka shida a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane da dama waɗanda ba a tantance adadinsu ba. Lamarin ya yi sanadiyar raba ɗarurukan mutane da muhallinsu. Kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin jihar Zamfara, Ibrahim Dosara, ya tabbatar da mummunan hare-haren yayin wata zantawa ta wayar tarho da kafar talabijin na Channels a Najeriya. Kwamishinan ya ce zuwa lokacin tattaunawar a ranar Alhamis ba su kammala bayanai cikakku kan tashin hankalin ba. Bayanan dai sun ce ƙauyukan da 'yan ta'addan suka afkawa sun haɗa da Lallahu, Kurfin Ɗanya, Rafin Gero, Lahu, Wanu, Ɓarayar Zaki da kuma Dutsen Ɗan Ajiya, waɗanda ke ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum a jihar Zamfara. Wasu mazauna yankunan da lamarin ya shafa sun bayyana cewar adadin 'yan bindigar sun zarce 200 haye kan babura da kuma ɗauke da gungun makamai. Rahotanni daga jihar Yobe na cewa gobara ta tashi a babban kasuwar Nguru da ke jihar. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana wa BBC cewa gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 8 na safiyar Asabar. Sun kuma bayyana cewa gobarar ta tashi ne daga sashen 'yan takalma da kuma 'yan robobi, kuma ta laƙume shaguna ba iyaka. Tuni dai jami'an kai agaji da kuma na kashe gobara sun isa wajen domin kashe gobarar. Mai magana da yawun 'yan sandan reshen jihar Yobe, ASP Dungus Abdulkarim, ya tabbatar wa BBC da faruwar lamarin, inda ya ce tuni jami'an kashe gobara da matasa suka haɗa hannu inda suka yi ƙoƙarin kashe gobarar. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace mutum biyar a hare-hare daban-daban da suka kai a ƙananan hukumomi biyu na jihar Kwara. Gidan talabijin na Channels a Najeriya ya rawaito cewa harin na farko ya faru ne a Igbejila da ke kan iyakar ƙauyen Obati, duk a ƙaramar hukumar Asa. A yayin harin an sace tsohon mataimakin kwantarola na kwastam Mai suna Muhammad Zarma, wanda aka sace shi a gonarsa da yake kiwo. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigan sun kusa gonar ne da bindigogi AK-47 suka yi awon gaba da shi a dajin. Daga ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa ma'aikatan agaji a arewacin Habasha sun ce an kashe mutane da dama sakamakon harin jirgin sama a wani sansanin 'yan gudun hijira. Babu dai wani tabbaci a hukumance kan batun harin da aka kai a harabar makarantar Adedebit, wanda a nan sansanin yake. Sai dai hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta su nuna yadda wasu suka samu raunuka suke karɓan magani a asibiti. Ma'aikatan agajin sun bayyana cewa mutum 56 aka kashe a harin da jirgin saman ya kai. Haka kuma akwai mutum 30 da suka jikkata. A ƙarshe, a ƙasar Mali, rahotanni sun nuna cewa masu bayar da horon aikin soji sun isa iyakar Timbuktu da ke arewacin ƙasar, 'yan makonni bayan ficewar dakarun Faransa daga yankin Timbuktu da ke arewacin ƙasar Mali. An soma ganin da dama daga cikin masu bayar da horon aikin sojan 'yan ƙasar Rasha a yankin. Ɗaya daga cikin manyan hafsan sojan na Rasha ya tseguntawa wata majiyar bayar da labarai cewa adadin dakarun na Rasha da sunan masu bayar da horon za su kai 400 a yankin Timbuktu. Da wannan muka kawo muku ƙarshen labaran. A madadin shugaban gidan Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku Umar Muhammad, ni Hadiza Suleiman Jagindi nake cewa mu huta lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.